Mutum yana amfani da Gmail walau a wayansa na Android ko kuma yana amfani da Gmail ɗinsa ta hanyar yin amfani da shafin YouTube. Amma shin an san Google Drive, wanda waje ne wanda ake rumbun ajiya, wanda samun email ko mallakan email na Google ko Gmail yake baka dama ka zama kana da shi? To wannan yana da muhimmanci kuma yana da alaƙa da harkar neman scholarship, domin waje ne wanda zaka na iya ajiye abubuwan ka da shafi aiki. Zaka iya ajiye irin kaman rubuce-rubucen ka da kai haka na Word, zaka iya ajiye kaman lissafe-lissafen ka da kai da kuma tsare-tsare da ka rubuta shafi na Excel, shi ma Google Drive yana ajiyewa. Sannan zaka iya yin kaman su presentation na PowerPoint duka a shi wannan Google Drive ɗin. To lallai mai neman scholarship yana da kyau ya zama ya iya amfani da shafin Google Drive. To ya za ka yi ka koyi amfani da shafin Google Drive? Ka je ka shafin YouTube ko kuma ka yi amfani da artificial intelligence, ka nemi ya koya maka yadda za ka yi amfani da Google Drive domin shirya abubuwanka na rubuce-rubuce da ajiya, ta yadda ba za ka taɓa rasawa ba, in dai ba wai ka manta password ɗinka ba ne, wato lambar sirri ko bayanan sirri da kuma duk wani alaƙa da kake da shi na wannan email da zai sa ya kubuce maka ba. Saka rubuce-rubucenka da duk wani abubuwan da ya shafi record a shi wannan Google Drive ɗin yana rage yiwuwan batan abubuwa. Matsayinka na matashi na zamani, dole ka koyi amfani da shi, ba kullum ka ta rubuta komai a takarda ba. Dan yawan yin amfani da takardan ai yana ma jawo datti ne a muhalli, kuma ya kamata a takaita amfani da takardu. Ya kamata a mayar da hankali kawai wajen yin rubutu na lantarki ta intanet.